To insha Allah masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na gajeren lokaci. Kuma kamar yadda muka yi bayani cewa insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu buɗe layi domin ya zamto an yi kira haka insha Allah. To za mu koma ga malam domin ya ci gaba da yi mana bayani insha Allah.
Na'am. Wannan musiba kenan da ta samu duniyar musulunci. Ɗa ya kashe uwarsa,
Subhanallah.
kuma waya me
Yana ganin yayi wani abu dai da har zai samu wani matsayi a wajen Allah.
wai musulmi
Subhanallah.
yana faɗan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Imamu Ali salawatullahi wasalam bai koya da shi'a wannan ba. Kuma me yasa shi'a ba su wannan? Saboda inna annabi ya ce su koman ne.
Nan su koma.
In kaga wani shi'a na lalaci, to sunan shi ne kawai shi'a.
Lallai kam. Yana musu aiki.
A kai. Ba ce da ba mu kara zance kan wannan dan Kirista ba.
Na.
Imamu Ali ya ce kada ya kara ganin yana bara.
Allah sarki.
Ya ce musu kun yi amfani da shi lokacin da yake da karfinsa ko musulmai. Wo don yau ya sufa, wo don ba musulmi ba ne sai ku yadda shi.
Kun yadda shi. Subhanallah. Subhanallah.
A wannan ba mutunci ba ne.
Lallai kam.
Sai sa haka ya ce dole a fidda masa rabonsa a cikin baiti malil musulmi. Maulana, yau wannan sako na Imamu Ali, inda yan me ƙasashen Turai sun san wannan, ma zai sa ba za su musulunta ba. Amma wani musulunci aka nuna musu sa bom.
To insha Allah gafarta, muna godiya kuma insha Allah masu kallon mu za a iya kiran mu dai ta namban waya yanzu insha Allah mun buɗe layi haka.
To
Insha Allah za mu ci gaba dai kuma za a iya bugowa insha Allah.
musiba ta biyu shine mai bomfin da aka sama kusa da haramin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kusa da harafin haram maza.
A nan in ke kiran malumma su yi ƙoƙari su tunatar da mai al'umma. Wannan ba wani batun aiki na SS ne ko Da'ash ba ne.
Na.
Su wahabiya wanda kan suna da wannan akida.
Na'am, insha Allah, insha Allah, to insha Allah gafarta. Malam Hussein daga Ghana, bismillah. To insha Allah Malam Hussein daga Ghana ta yanke kenan. Insha Allah za a iya daɗa gwadawa domin a tuntuɓe mu insha Allah.
Muna fahimta ko?
Na'am.
Yani su da kansu sun jima suna son me su fatattaka wannan alkubban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma tsoron musulmai suke yi.
Subhanallah, subhanallah.
Yau abin da muke tsoro, kada su fake ma wannan SS su me su fatattaka kubban nan na al'umma, kabarin annabi da abin nan sa haraminsa.
Subhanallah. To.
Kuma muna da dalili akan wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Gafata malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah.
Akramakallahu.
Gafata malam, an yi sallah lafiya?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To sannun ku dai da ƙoƙari malam.
To Allah ya karɓa ibadan. Allah ya karɓi ibadan.
Ilahi, ilahi. Ilahi, ilahi.
Allah ya karɓi ibadan.
Amin, amin.
Muna godiya da abin da Malam ya sharrafa mu da shi, Allah ya saka da alheri.
Na'am, insha Allah muna godiya.
Ni ɗan ƙarin bayanin da zan yi akan hadisin sakalai.
Na'am.
Su malaman ahlus sunna wanda suke kiran kansu ahlus sunna sun san hadisin nan sarai, sun san kuma abin da annabi yake nufi, kuma sun gane da suwaye annabi ya ce a bi.
Na'am. Lallai kam. Na'am. Lallai kam.
Wallahi wannan bai ɓuya ga kowa ba a cikin malami, in dai malami ne mutum, sai dai ko ya ta'assubanci ya juya annabi baya, wannan wanda a zahiri yake ba a ɓoye ba.
Allah sarki.
Yanzu misali akwai wani malami sunan shi Dr.
Sosai kam. Na'am.
Muhammad Aliyu Bar, yana da wani littafi, sunan littafin Imam Ali Rida wa Risalatuhu fi Tibbin Nabawi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa zan karanta nassin, zan iya abin nan ko?
Na'am.
Na'am, bismillah.
Eh, insha Allah, bismillah, bismillah.
Yau akramaka Allah.
Bismillah, bismillah.
Insha Allah yana jin.
Yau yake cewa wal garib haqqan anna al hadith as-saqalain hada ragama wuruduhu fi sahih Muslim wa fi sunan at-Tirmidhi wa sahahahu wa hasanahu wal Hakim an-Naisaburi fi wal Hakim an-Naisaburi fi al-Mustadrak wa Musnad Imam Ahmad wa fi Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani wa isnaduhu sahihun illa anna mu'azzam al-mu'asirin min al-ulama'i wal khutaba yajhaluhu aw yatajahalu.
Eh, insha Allah za a iya yin. Na'am. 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 Na'am.
Allahu akbar.
Yake cewa wa yuwariduna badalan anhum hadithu in anni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan kitaballahi wa sunnati wa
Abadan, na'am. Lallai kam.
Mun gode.
huwa fi Muwatta Imam Malik wa fi
Mun gode.
To insha Allah gafa
sanadihi da'afun wa inqita'in.
Wa in kana matnuhu wa ma'anahu sahihan.
Gafata da yake akwai Na'am, da yake akwai mutane da yawa a kan layi haka, insha Allah muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alheri.
Insha Allah mun gode.
To insha Allah Malam Hussein daga Ghana ya dawo kan layi insha Allah. Malam Hussein. To insha Allah ta daɗa yankewa sakamakon dai matsalar network da muke fama da shi haka. To insha Allah za a iya takaitawa dai saboda yanayin mutane da muke da su a kan layi insha Allah, kuma muna godiya, kuma kamar yadda ya bayani cewa lallai wannan abu ne da yake tabbatacce, kuma malam ya mana bayani wancan jalasan da ta gabata, abu ne da yake su ma kansu sun tabbatar da shi hakan dai lallai kam.
Kawai tawili suke yi.
To insha Allah kawai dai tawili ne kamar yadda suka saba dai haka lallai kam.
Na'am.
Na'am.
Ina ji musiba ta biyu shine mai wannan. Su wayannan mutane sun kasance tun baya ba suna son su yi wannan aiki.
Na'am. Su yi wannan aiki su kai ga harami.
To yau al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata mai su zama mai suna cikin hayajinsu, kada su rabkana.
Lallai kam.
In ba haka ba rana ɗaya za mu ci mai an tada wannan kubban ma'aiki da cewa sunan Da'ash ko SS suka yi wannan aiki.
To insha Allah. Insha Allah. Na'am, insha Allah malam muna godiya. Malam Muhammad daga Niger. Malam Muhammad.
Na'am, akramakallah.
Barkanmu da warhaka.
Barka da warhaka. Ya fama ya haƙuri?
Alhamdulillah, an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To sannun ku da Allah ta'ala ya karɓa mana.
Insha Allah mun sha ruwa yau. Amin dan isin manzo Allah.
Insha Allah, bismillah. Na'am.
Na'am, daman tun shekaran da nake son ɗan yi tambayi haka.
Na'am.
Wato mu Ahlus sunna ne mabiya ɗarikun sufaye.
Allah sarki, na'am.
To akwai wani kuskure da kamar ɗan uwan mu biya shi a suke yi wanda ya zamto kamar ba ma jin daɗi.
Na'am.
Kamar su dinga jami'i cewa wai Ahlus sunna sun ce kaza, kamar in wani abu ya rashin mutunci ga Imam Ali ko Ahlul Baiti sai a dinga cewa Ahlus sunna.
Ahsant.
Na'am.
Gaskiya a dinga bambancewa, wahabiyanci daban, Ahlus sunna daban. Gaskiyar lamari mu Ahlus sunna ne amma ba wahabiyawa ba ne.
Allah sarki, na'am.
Kuma duk wani abu wanda ya shafi Ahlul Baiti da Imam Ali muna girmama shi. Amma gaskiya ba shi a muke yi ba.
Allah sarki. Allah sarki. To lallai Malam Muhammad muna godiya insha Allah. Muna godiya.
Ina ji yau in Malam Muhammad ya yi la'akari na yi wannan bayani cewa wannan suke taimakan su ahli sunna.
Na'am. To insha Allah akwai Malam Hussein ya dawo kan layi. Malam Hussein, bismillah. Malam Hussein.
Hello.
Na'am, hello. Muna jin ka.
Hello.
Malam Hussein, muna ji, muna ji.
Bismillah, muna jin ka Malam Hussein.
Salamu alaikum.
Tafadhal.
Muna ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum salam Malam Hussein.
Ina duba ji Imam Ali ba.
rahmatullah.
Imam Ali.
Na'am.
Eh, Imam Ali. Wani kuma kani annabi ne.
Na'am.
Eh, wani kani annabi ne. Wani kuma su an doki matsayin annabi an ba Imam Ali. Ni kuma Ali bai ne. Wurin ya yi kuskure kadan. Ya kamata a bayyana mini ji. Aha.
Na'am.
Wa an doki matsayin annabi an ba Imam Ali.
Eh, ma'ana an bashi saboda a matsayin ƙaninsa ne, kamar na fahimci maganar nashi dai kamar haka ne yake ƙoƙarin ya bayyana haka.
Ah. Ya Allah. Khab.
To insha Allah za ka je amsa daga malam insha Allah.
Akwai wani kan layi ne?
Na'am.
Khab.
To insha Allah muna godiya Malam Hussein daga Ghana insha Allah.
Na'am. La, wannan ba haka ba ne. Ba an ba Imamu Ali wannan makamai don cewa shi kanin annabi ne.
Saboda wannan cewa shi ƙanin manzon Allah ba ne.
A'a, Allah bai wannan.
Bai wannan sosai kam.
Allah ba dangin wani ba ne.
Bai da alaƙa da wani.
Bai da alaka da wani. Wanne ya cancanta shi ake ba.
Sosai kam, kamar da abin da yake cewa inna akramakum indallahi atqakum.
Inda Allah ya atqakum. Wanne ya cancanta shi ake ba. Ba wai batun dangantaka ba ne.
Lallai.
Wasu suna son su mai da wannan lamarin kamar lambarin dangantaka ne la.
Na'am, to insha Allah muna godiya. Sai Malam Muhammad daga Libya. Malam Muhammad. Malam Muhammad, bismillah. Malam Muhammad. To lallai ba ma jin sautin nashi dai haka insha Allah. Za a iya daɗa ƙoƙartawa wajen daɗa tuntuɓar mu insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Eh,
Kuna bayani dangane da wannan da yake maganan cewa wani dangantaka ne ta sa.
a'a ba wani batun wannan ai Allah bai, annabi bai wannan, kuma wanne yayi wannan zance yani Allah bai ji bayanin da muka yi ba da muka fara basi na imama.
Lallai kam. Lallai kam. Kuma ga hadisai da aka rawaito daga bakin manzon Allah cewa lallai ba wannan ba ne.
Ai ba kowa zai kai wannan daraja ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ma yadda ma Allah ma ya zance kan Imamu Ali, wannan ba batun dangantaka ban cancanta yayi.
Lallai kam.
Masalan Maulana, lokacin da aka zo abin nan yaki na Ahzabu, annabi ya me yayye kuwa ya ce wa zai fito Ya yi mubaraza da mai Amr bin Abdulwad, na lamunce masa aljanna.
Na'am. Abdulwud.
Wa ya fito?
An rasa.
An rasa. Ga mazaje wani da wani, kowa na wurin.
Kowa ya ƙi fitowa.
Kowa ya kasa. Imamu Ali sau uku yana fitowa, annabi na zamna.
Allah sarki.
Sabili da me? Kada wani ya ce abin dangantaka ne.
Lallai kam.
Musulunci a tashi a kare musulunci. Ba wanne ya fito sai su.
Sai kam in kuma mu duba hatta wannan ayan ashira da ake magana cewa manzon Allah ya ce wa zai taimake ni, ya ma'ana ya kasance halifa bayana.
Su ne. Ba wa kawai wanne ya cancanta shi mai Allah ke zaba. Mu koma akan wannan zance na kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko wannan kan layi ne?
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. A lallai babu.
Na'am. Abu ne da yake malumma ya kamata su tunatar da al'umma.
Na'am.
Su tunatar da al'umma.
Na'am.
Aka barana dai duniyar musulunci za mu tashi a cikin wata mai babban musiba.
Lallai kam.
An yi Bin Baz tambaya a cikin wannan littafi nasa, Masail Imam Ibn Baz, majmu'a ta biyu.
Na'am. Insha Allah. To insha Allah muna godiya Muhammad Amin daga Ghana insha Allah.
Na'am.
Muhammad Amin.
Bale.
To insha Allah, bismillah.
Na, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatu wal ikram.
Wa alaikum salam. Malam Muhammad, an sha ruwa lafiya?
Bale.
Bismillah.
Bismillah, muna jin ku.
Muna kara godiya, Sheikh.
Muna jin ku.
A mun ci ruwa lafiya. Ya kuma ya
To insha Allah, Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu.
Mun gode.
ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna gode ma malam, Allah ya kara maya zaka, Allah kuma ya tabbatar da shi kan alkhairi.
Ilahi ilahi, muwa muna godiya sosai.
Jalla Allah kuma muna cewa Idi Sa'id.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah wa aidukum sa'ida as'ada Allah ayyamakum.
Insha Allah muna godiya Malam Muhammad, insha Allah. Allah ta'ala ya saka da alheri.
Shukran.
Insha Allah, Allah kiyaye ku duka baki ɗaya.
Amin amin. Amin amin, kuma Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu insha Allah.
Na'am.
Insha Allah dangane.
Da aka yi Bin Baz tambaya.
Godiya ne zan yi don abubuwan da ake faɗin duka sai dai mutum da ya ciya ne, amma ya san da dalili.
Na'am. Lallai kam.
Abubuwan da ake faɗin ya ba kan fato ma wani ba.
Lallai kam. Lallai dama kamar yadda Bahaushe yake cewa ita gaskiya abu ce da take a bayyane haka. Lallai sai dai in an ƙi ta kuma sai ya zamto an faɗa ga ɓata haka. To insha Allah muna godiya.
Na'am, da aka yi Bin Baz tambaya a cikin wannan littafi nasa Masail majmu'a ta biyu, wannan idada Abi Muhammad Abdullah bin Masani ar-Ruqi.
Na'am. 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 Na'am.
Majmu'a ta biyu aka yi Bin Baz tambaya ce me yasa ba kau da wannan kubba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Subhanallah, subhanallah.
Su'ila al-qubbatu ala qabrihi sallallahu alaihi wasallam a bisa fadan fi masjidin Nabawi lima la tuzal?
Subhanallah.
Me yasa ba kau da wannan kubba da ke kan kabarin ma shirku?
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah.
Shebun Baz ya ce me? Tarakaha alu sa'ud khashyat alfitna.
Ba wai dan ba sa so ba.
A'a, ba saboda mai ba su son fitina sai sa suka bashi, amma suna ga cewa mai haramun ne, shirku ne.
Kawai bayan da za su yi ne saboda tunanin. Subhanallah.
Yau abin da muke kiran al'umma a yi hankali kada su mai su rusa wannan kubba da cewa ai sai suka, saboda suna son su yi.
Salamu alaikum.
To insha Allah, afwan malam, akwai dan uwa daga Libya insha Allah.
Na'am.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Suna tare da Awul Ado na Dutse daga Libya.
Allah sarki, to insha Allah malam Amin, bismillah.
Bismillah.
Da farko dai ina mika saƙon barka da sallah na ga dukkan musulman duniya.
To insha Allah muna godiya mu ma.
Hello?
Hello, muna jinka.
Eh, muna jin ku, muna jin ku Malam Muhammad Amin.
Hello?
Muna jin ku, muna jin ku.
Hello?
Eh na'am, muna ji, muna ji. Bismillah.
Hello?
To insha Allah lallai akwai alaman kamar akwai matsala kan abin.
Akwai matsala ta can Libya nan.
Na'am, kuna bayani dangane da wannan abin da Bin Baz ya.
Eh, sai ce Ahli Saud su wannan dangin na sarauta suna tsoron fitina ne saboda sun taba yunkuri za su mai yi wannan aiki.
Na'am. Na'am. Za su kau da ita.
Malumma daga Pakistan, Iran, Iraq aka abin nan suka ja.
Ko ina an musu hujumi.
Yau wannan bamf da aka sa, shi wannan yaro shekaran shi 18 na ji ya so ya shiga cikin masallacin.
Na'am. Subhanallah.
Abinda ake gwada musu makaranta kenan a Saudiya.
Subhanallah. Koyar da su kawai ya za su.
Eh, shirku. Hatta kabarin manzon Allah ma suna ga shirku ne, inda zai yiwu su fidda manzon Allah wurin a cikin wannan masallacin.
Kamar yadda suke kafa hujja cewa idan kabari ya haɗu da masallaci za a duba a ga wanne ne ya fi tsufa.
Sai sa wannan musiba za mu fuskanta al'umma annabi.
Subhanallah,
Wallahi Allah ya kiyaye kada mu tashi war rana mu ji mai sun tada wannan kabari na ma'aiki.
subhanallah, subhanallah.
Wannan yaro inda ya kai cikin masallacin ma'aiki ya kai zuwa ga mai rauda, me zai yi?
Subhanallah. Lallai kam.
Malam, da shekaran gaba mu da idi.
Subhanallah. Lallai kam.
Babu tun idi. Sai mu zamna mai mu ta karɓan mai ta'aziyya.
Lallai kam. Sosai kam. Subhanallah. Za su iya sosai, za su iya sosai.
Sabili da za su yi mana. Saboda shi al'umma, malumma ya kamata a tunatar da al'umma ka a fake da wani SS, saboda su ne suka tarbiyyatar da su.
Na'am, insha Allah. To afwan, Malam Awwal daga Libya. Malam Awwal, bismillah.
Tare da Muhammad Awal Ado ya duce daga Libya.
To insha Allah, Malam Muhammad Awwal, bismillah.
Yawwa. Da farko dai ina mika saƙon taya murna ta ga dukkan musulman duniya.
An yi sallah lafiya? To insha Allah.
Da fatan Allah ya karɓi ibadojin mu gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Ni aiki ne insha Allah akan maganar da yaron hikima yake akan
Na'am, na'am,
Ina Allah radiyallahu anhu ya yi magana kan cewa kada da wani da ya zagi Imam Ali alaihi salam.
na'am,
Wannan nake son amfani da damar in sayar da sakona ga zuwa yan uwan Ahlus sunna.
na'am,
Cewa wannan lafazi din da ya fito daga Sayyidina Muawiya na zagi, lallai ya kamata su fahimta ba za su taɓa jin sa ga wani ya kira sa mai kalmar taɓa jin sa wani malamin shi'a duniya ba wanda yake ya amsa su samu kuma ya su Maulana sai da ya da Allah Allah kuma shi kamar abin da kana son ka yi ita ya ta manara son kawo du'a na malam suka yi wani waje da yake kawo la'anta Allah ne da wani da wani da wani da wani, sukan yaɗa wa duniyar propaganda cewa yakan je wani wannan zagi.
na'am, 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 na'am.
To la'ana ya kamata su bincike wannan la'ana kakan zama a wani wajen ma in kai ta kana samun lada ne ko amma a shi'a da kuma malamu yake haramun ne zagi sai Qur'ani ke faɗa ko da ka ji ka zage shi sannan wannan nuna da annabi lalle ya kamata ta yi da yi da wannan abubuwa ya kamata su fahimci cewa in ma akwai wani ne za ta haƙuri suna yake.
To na fahimci ma ina, na'am, ina fahimci. Na'am, na'am. To lallai kamar yadda ina na'am, kamar yadda yake bayani cewa dai dangane da shi maganar da Mu'awiya yake yi dangane da zagi, yake cewa hatta eh na'am, zagin Imam Ali haka.
Mun gode, mun gode. Ina Imamu Ali. Wannan ban son mu shiga cikin wannan maudu'i.
Na'am.
Mun gode da bayanin da ya yi cewa kawai da yana kiran malumma da almajirai su yi karatu, yani su koma su yi bincike, za su fahimci inda gaskiya yake.
To insha Allah ma. Lallai kam. Lallai kam.
Kawai saboda ba su son a fahimci gaskiya sai suka sa mashiya wannan kamar cewa mu ba mu da komai. Yaushe mutum za ka bar wannan nazarin ka kula da wani zagin sahabbai ko wani abu?
Gaskiya sosai kam.
Kawai wannan zance suke don su tara al'umma kada su gane gaskiya.
Na'am. Lallai kam. Kuma duk wannan kamar yadda kuyi bayani a baya dama cewa wannan zagi da suke cewa ana yi da sauransu abu ne da ake karantowa, ma'ana in karatun ne da yake zama laifi, kuma malaman su suka rubuta haka.
Ahsan. Eh, za mu zo mu yi wannan maudu'i batun zagin sahabban, al'umma za su fahimci ya lamarin yake.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
To kuna bayani dangane da abin da ya shafi haramin Manzon Allah sallallahu alaihi
Akan haka ni da kiran da in ke ma malumma, wallahi ƙoƙari a cikin masallatayya wurin zama a tunatar da al'umma cewa wayannan mutanen kada su samu cikin musiba, saboda ba wanda ke shakka cewa su Ahli Su'ud yaran su ne SS.
wasallam. Lallai kam. Sosai kam.
Ba wanne suka ce musu su bari yau ba su kuɗi, su wake ba su kuɗin da suke yi, su ke wake ba su makami, duka shi ne.
Sosai. Lallai. Kuɗin mai da ake abun nan duk sosai kam.
In suka bari za a bari, saboda in bai samu makami ba ya zai ya zo abin nan.
Sosai kam. Na lallai yaran su ne.
Bamfin da yaro mai shekara 18 ya sa bamfu jikin shi, Yaro samari da yake son rayuwa, amma an wanke kwakwalwansa ga kashin mutane.
To insha Allah malam, muna godiya. Sheikh Abdulmun'am daga Ghana. Sheikh Abdulmun'am. Bismillah.
Na'am.
Insha Allah, bismillah. Mun lafiya.
Yawa, ina son yin contribution ne a program ɗin da ake yi saboda ina sauraron ku.
Na'am. Allah sarki.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Barkanmu da shan ruwa.
Barka.
To insha Allah barka.
Inda za ka rage abin ga muryan talabishin za mu ji ka da kyau, kuma
Ka ɗan rage sautin talabijin.
Talabijin ɗin nan ko?
za a ji ka da kyau.
Okay.
Eh, na'am.
To, okay. To. Wai, wannan shine farkon sauraron ku a wannan tasha ta Wilaya.
Allah sarki, na'am.
To, kuma na ga ni dai sunna ne.
Allah sarki.
Kuma na ga yawancin karatunka akwai ɓangare da yake gamsarwa.
Na'am.
Tun da ainihin ana ilmantar da mutane ne kan abin da yake dama sun sani suka ki sani ko ba su sani ba.
Na'am. Lallai kam.
To ni ina ganin inda za mu ɗauko abin ta tsarin ilmintar da mutane su fahimci ko su wane ne Ahlul Bait ɗin.
Na'am.
Sannan kuma menene karantarwan.
Sosai kam.
To wannan ya fiye muna mu a matsayinmu na bakake fiye da ainihin kwafi da muke yi wurin Larabawa.
Na'am. Na'am.
Akwai bambancin musulunci a ɓangaren mu, akwai bambancin musulunci a ɓangaren su.
Lallai kam.
Domin ideology ne watakila nasu za su tusa ma. To idan ka samo abin daga tushe, to kaga za ka iya bambanta ainihin wanda ya kamata ka bi da wanda ya kamata ka yi watsi da shi.
Haka ne.
Domin marasa ilimi daga cikin mu bakake su ne suka fi yawa fiye da waɗanda za su iya karantawa su fassara.
Allah sarki. Sosai kam.
Ina jin ni nawa contribution ɗin kenan
Mun gode.
To insha Allah muna godiya,
dangane ga abin da Allah ya
Mun gode.
Allah ta'ala ya saka da alheri.
taimaka mana.
Mun gode. Mun gode.
Kuma lallai dama kamar yadda kuyi bayanin cewa da za shi wayar da kan mutane din shi zai sa ya zamto sun
Allah saka kuma muku da alheri.
Ina ji muna da wannan shirin.
fahimci abubuwan haka. Jayyid insha Allah.
Idan malam yana biye yana bin mu zai san akwai wannan shiri da ɗan uwa ke yi kan su wane ne Ahlul Bait salawatullahi salamu alaihi.
Na'am, Allah sarki. Insha Allah. To kamar yadda malam ya bayani cewa akwai shiri yana tafe na musamman dangane da wannan ƙadiyya din haka. To insha Allah masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke kawo muku na imamanci a cikin Alƙur'ani, wanda muka kasance tare da wannan babban bako namu, kuma muna godiya sosai gafarta malam.
Afwan.
Allah ta'ala ya saka da alheri. Kuma su ma masu kallo, da fatan mun karu da wannan jawabai da muka ji daga malam. Kuma muna ƙara taya al'ummar musulman duniya baki ɗaya murna na wannan sallah da muke ciki, kuma muna taya su jaje na da baƙin ciki na wannan abin da ya faru a kusa da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a wannan dare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.